Mai hamayyar nan Aminu Muhammad Adam ne ya shigo yana ci gaba da ƙalubalantar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ga dai mai hamayya Aminu Muhammad Adam da kansa ba saƙo ba.
Kalubale ga gwamnatin Kano. Mutanen Kano da suka zo suka zaɓe ta, duk da su ma rashin sani ne abin da ake a jihar Kano akwai kuskure a ciki. Ka ɗauki wannan gada ta ɗan Agundi, me amfaninta? Yanzu an zo an haɗa wani cunkoso babu gaira babu dalili. Yau makaranta ta zama nan ake bi, wanda ma hasali in dare abubuwa na rashin jin daɗi suke biyo ba. Yanzu nan hanya da muka taho, wasu 'yan jagaliya suka zo, wani ɗan nanaye ya zo wucewa da wata mota mai lamba Kaduna, suka zo suka haɗa hold up, mun fi minti 30 a wannan abun nan. To kaga wannan rashin adalci ne. Banda wannan kuma gwamnati ta yi ikirari an ware naira miliyan 8,000 wai wajen ciyarwa da azumi. To ni dai har aka gama azumin da ni ban ga inda ke zo ake wannan ciyarwa ba. Kuma in banda abun nan, har yanzu a Kano fa yanzu ruwan famfo ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Famfuna sun zama turken awaki, kaga yan garuwa har yanga suke wa mutane. Ko da ke gwamnati ce daman ga ta ga yanda take, ta fara da rusau, kuma insha Allahu talaka za su rushe ta.
To amma Aminu, wancan ayyukan raya ƙasa kana ji kuma al'umma suna madalla da abin da gwamnatin ke yi. Kada a ce zafin hamayya ne yake sa idan ka yake rufe ka zo ka ce ku ba ku ga daidai ba.
Ka ɗauki ƙofar ɗan Agundi, akwai bakanikai da sauransu mutum sama da nawa sun rasa abin yi. Ka ɗauki waccan ta Tal'udin, mai amfanin ta? Gidajen mutane za a zo a rushe. Gwamnati ce daman ga ta nan, ba su san ina suke ba, ba su san inda za su je ba. Kuma in ka duba, in kowa ya san jihar Kano, yau kasuwancin Kano yaya yake? Kuma banda wannan, in ka duba abun kunya, abun bakin ciki, sun zo suna kalubalantar Ganduje saboda sun raina shi, sun ce ya zuba iyalinsa a gwamnati. To amma fa yanzu ka gani, sai dai ka ga Al'amin a tafi can an ce an yi kaza, an yi kaza, wanda kaga har Ganduje iban mulki wai san Abba sai da ka bane ma da yaron izo i tsaya takara. Amma yanzu ka duba gwamnati ta rasa yadda za ta yi, gwamnati ta bige da yi wa titi fenti. Fenti mutane suke buƙata.